To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraron mu, kada dai ku manta muna cikin tafiya a kan wannan ɗabi'u da muke magana a kan hawa'i. To, mun ɗauka haruffa na hawa'i ƙwaya huɗu. Ɗan uwana, ka sani, ki sani, ka sani, dukkanin wata damuwa da ƙunci da tsanani da rashin fahimta ya ɗamfaru ne akan hawa'i. Saboda haka duk mutumin da ka gan shi bai da fahimta, da ka yi magana da shi, inda kake nufa daban, inda zai nufa daban. Amsar da kake bashi daban, wacce yake baka da ita daban. Kana mai tunani mai kyau, yana ma mara kyau. To, koma kan haruffan shi. Ɗauko farkon harafinsa ka ga me ya ɗauka. In baka samu matsalan a nan ba, koma tsakiya. In baka samu matsalan a nan ba, je ka wurin jasadi, zaka cidda inda hawa'i ya sarƙo shi. Shi hawa'i shi yake ɗauka abu, shi yake ɗauka sunan iska ko aljanin da ake cewa, ai wasu da yawa ba aljanu suke cewa ba, iska suke cewa. To ai dama a cikin nassi na Alƙur'ani, Allah Ta'ala maɗaukakin sarki ai akwai inda ya gaya mana ƙarara cewa dama shi aljani an halicce shi da mai? Da wuta. Khalaqtani min narin, shi kuma Annabi Adamu wa khalaqtahu min ɗin. Kaga min narin ɗin nan muka ɗauka wuta, shi aljani wuta ne. To menene abokin wuta? Kaga hawa'i ne. Saboda haka dole wuta he da iska, iska sai da wuta. Dan saboda haka wanda yake da wannan harafin na farko na hawa'i, gaskiya zaka samu a firgice a firgice ma zaka dinga ganin shi wani lokaci. Eh, sannan kuma bayan haka harafin na biyu, wannan harafi da ya zo na zaira wanda yake ɗamfare da shi, shi kuma za ka same shi na farko yana da sauraron mutane kuma yana da saurin gane abu. Amma ka san me matsalarsa? Sai ya zama mai saurin mantuwa. Yanzu yanzu zai riƙe, yanzu yanzu zai manta. Yanzu yanzu zai riƙe, yanzu yanzu zai manta. To yaya za a yi wurin yadda za a yi a sama masa sauƙi ya daina wannan mantuwa? To shine idan wanda ya kasance sunansa na farko wannan haka ne, ka koma can cikin sunayen Allah, sai ka dinga ƙirgawa, sai ka ƙirgo na me, sai ka ƙirga na ƙwaya uku daga cikin wannan sunayen Allah, sai ka ɗauko shi, sai ka karanta shi sau 313 ko a ruwa ka yi addu'a da shi don Allah ya yaye ma wannan mantuwa da ya jarrabe ka da ita. Saboda duk wanda ya ɗamfaru da wannan harafi na farko na hawa'i, ko ya zo masa a gidan kuɗinsa, ko ya zo masa a gidan jasadinsa, ko ya zo masa a gidan ruhinsa, ko ya zo masa a gidan tunaninsa, kowanne irin matsalar da hawa'i ke bashi daban. Sannan kuma kar ka ce a'a, ko hawa'i ya zo masa a birkice yake. A'a, akwai kuma wanda shi hawa'i ya zo cikin sunansa gyara shi yake. Sai ka ga bai da natsuwa, amma arzikin wannan hurufiyan sai ka ga kawai gashi natsatse, gashi mai hankali, gashi mai jin magana. Menene ya jawo? Sai a koma, akwai mutanen da za ka ga sun ɗauko ɗabi'an kowanne harafi. Akwai nari sun ɗauko shi, akwai hawa'i sun ɗauko shi, akwai ma'i sun ɗauko shi, akwai turabi. To daga ƙarshen wani sai ka ga akwai irin ɗaurin da hawa'i yake, sai ka ga mutum kuma ya zama natsatse. Saboda haka shi ba zai yiwu kawai dan an kamar ni a ce sunana Muhammadu, sai a buga sai ya ba da ma'i, ai 92 ne. To sai ka zo ka raba sai ya baka ma'i. To shikenan sai in zauna a ni ma'i ne gaba ɗaya. A'a, ba haka. Abin da muke so mutane su dinga fahimta kenan. Irin waɗannan ƙulle-ƙullen ne a cikin haruffa muke so mu warware wa mutane. Akwai hanya mafi sauƙi wacce da ka bi ta za ka ga kaman an tara toka guguwa ta taso. Haka za ka ga abubuwanka suna tafiya. Ba farfashewa, ba lalacewa, babu kuma hanya-hanya. To sannan kuma muka zo muka ce menene yasa ko da wanne lokaci in ka je kai kasuwanci sai ka zo ka ga baka ga ribar da ka ci ba? Binciki waɗannan haruffan naka. A ina hawa'inka ya zo? A ina ka samu hawa'i a cikin harufanka? Sannan menene ya kama harafin sunanka na biyu? Sannan menene ya kama harafin sunanka na ƙarshe? To irin wannan dole sai mun zo da misalai. Shi yasa karatu ba karatu ne na gaggawa ba. Sai mun zo bayan mun gama nari, hawa'i, ma'i, turabi, kowa ya fahimci ina muka sa gaba. Sannan sai mu zo mu dinga ɗauko kowanne suna. Idan an dace da cewa sunanka kamar wannan suna a ce Muhammadu, kaga in ka auna za ka ga harfa ne guda huɗu. Ma'i ya ɗauki biyu, menene kuma ya ɗauki guda biyu? Nari ya ɗauki guda biyu. To dole ne ɗabi'an mutum za ta kasance kashi biyu. Za ka ga mutum mai saurin fushi, kuma za ka gan shi mai saurin fahimta. Kuma za ka gan shi kamar murɗaɗɗe wanda bai da daɗin sha'ani. Kai a haka za ka zace shi haka. To amma saboda me? Menene ya zo a biyun harafin? Menene ya zo a ukun harafin? Menene ya zo a huɗun harafin? To saboda haka akwai inda idan ma'i ya zo gyara yake, Akwai inda in hawa'i ya zo ɗaurewa yake, akwai inda in abu ya zo to warwaɗewa zai. Za ka ga duk wani abu da kake nema kullum ka fi kowa fita sammako a unguwarku neman kuɗi, amma kuma har yau ka kasa tarawa. Baka tambayi kanka ba, tunda ba samu ne baka yi ba, ina kai ba shaye-shaye kake ba. Matan nan ma na zamani da ake zuwa a ɗan neme su a je a ɗan, baka sanya ake yi ba kai. Amma ga kuɗin sun ƙi zama, me ya ja maka? Kai baka je ka ci tsiren nan ma da ake ɗan ci gurin mai shayi da biredi a samu sauƙi ba. Kai kai ta asara? A'a, ka koma baya, ilimi gaskiya ne bawan Allah. Ilimi gaskiya ne, koma kan haruffan nan. Sai ka samu wannan kaulasan ɗin na ukun, shine sunanka ya zo a kai. To ai ukun nan ɗan uwana zuciyarka ce. To menene ya kawo shi? Sai mu koma farkon sunan mutum sai mu ga to me ya koro wannan tafiya. Abokin haɗin hawa'in ne? Ko ko abokin haɗin nari ne? Ko ko abokin haɗin turabi ne? Kowanne fa akwai dalilin da yasa yake samun matsaloli, muna gaya muku. Da haka akwai yiwuwan za mu zo mu dinga sa sunaye ba don mu ci mutuncin wani ba, a'a, saboda me karatun yadda kowa zai fahimci yadda zai idan abu kaza ya faru ga yanda zai, in abu kaza. Amma yanzu kawai in na zo ce zan dinga sakin laƙani ko zan dinga sakin wani, ya za ka kai tasarifi da shi? Ai ban gaya maka ga yanda za ka yi ba. In kuma kana kusa da malamin ka tafi sauƙi, sai ka ƙara saka kwantar da kai sai ya warware maka. Wannan ilimi ne mai ɗimbin tarihi, amma ana ɓoye shi saboda ya fi kuɗi kyau. A'a, shi kanshi kuɗin za mu zo mu sa shi a allo ka ga dalilin da ya sa mutane suka haukace a kan shi. Muna tafe, ba ga mata ba, akwai kasuwa, akwai shaiɗan, akwai cudal, akwai abubuwa duk da yawa za mu zo da dalilansu da faruwansu da komai. Shi yasa magabata suka ce in za ka sa suna ka dinga duba wannan sunan da za ka sa wa ɗanka, ‘yarka, ƙawarka, matarka, kowa naka. Sabida me? Sabida gudun wahala. To wannan harafin na ƙarshe sinun ɗin nan, sinun ɗin nan muna gaya muku fa ya ɗaura abubuwa da yawa. Bara mu ba ku ƙwaya ɗaya daga cikin fa'idojinsa. Yayin da ka ga musifa ta tunkaro ka wacce sai dai la haula wala quwwata, to lalle ka ɗauki ya sami'u ka karanta shi adadin sunanka da sunan mahaifiyarka. Ɗan uwana, kana musulmi ma baka san adadin sunanka a Arabiya ba? A'a, ka koma dai baya, ka gano yaya adadin sunanka yake. Kai kawai shikenan kana tunanin boko ne kaɗai ilimi? A'a, ai abokan ma kala-kala ne ilimin. A'a, baka ga akwai injiniya, akwai fannin kaza, akwai fannin kaza, akwai fannin kaza, likitoci ma kansu kashi nawa suka kasu. Koma can ma saboda ka san wane ne yaya za ka yi in wata matsala ta taso, ya za ka yi ka iya tare ta ba tare da matsala ba. Saboda haka wannan sinu ɗin na ƙarshe ka ɗauki ya sami'u. A'a, ka koma ka fassara sunan Allah ya sami'u. To saboda haka ko ya ɗamfari da sunanka ko bai ɗamfari da sunanka ba, a madadin shi ruhi ne, hawa'i ne, juya komai yake yi, yana cikin taurari masu rai. To ka je ka ɗauka ƙwaya ɗayan can na huɗun jasadin hawa'i. In masifa ta tunkaro ka wacce ka tabbatar la quwwata wala haula, ka ja shi 313, ko kuma mafi sauƙi ka haɗa adadin sunanka da na mahaifiyarka. Na baka asami wannan, ka yi don Allah, ka yi da kyakkyawan nufi, ka yi ka gani idan masifan nan bata dakata ba, to binkita harufan sunanka da ka ɗora da na mahaifiyanka. Auren ya ƙi yiwuwa, samarin suke guduwa, ba a san a yi miki alkhairi ko an yi alkawari mutum ya taho ba zai dawo ba. A'a, dawo kan harufan nan. Za mu dakata a nan sakamakon karatun da yawa, sai kun ji mu ɗauke da karatu na gaba insha Allah.